نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu ƙarasa babul kafa'ati wal khiyar insha Allah. Muna cikin kitabun nikah a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 310. Za mu ci gaba daga hadisi na ƙarshe a wani littafin, a wani littafin kuma hadisi na 1041, wani littafin ma hadisi na 1042. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan rabuwa a dalilin cuta, rabuwa a dalilin bayyanar wani ciwo, wato kashe aure a dalilin bayyanar wani ciwo. Wannan ita ce matsalar da Ibn Hajar ya kawo ta ƙarshe a wannan babi na alkhiyar, babi da ke magana akan zaɓi na rabuwa, zaɓi na rabuwa a tsakanin miji da mace. Wa an Zaid bin Ka'ab bin Ujrata, an karbo hadisi daga Zaid bin Ka'ab bin Ujrata, an abihi, ya karbo daga mahaifinsa shine Ka'ab bin Ujrata al-Ansari. Kala Ka'ab bin Ujrata yace tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-aliyata. Manzon Allah ya auri wata mata da ake kiranta al-Aliya, al-Aliyatu bintu Zabiyan, al-Aliyatu bintu Zabiyan. Akwai saɓani da aka samu game da sunanta. Yana dai ba mu labari daga cikin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura akwai wata mata da ake kiranta al'aliya. Kaga wannan ya nuna cewar an riga an kulla aure a tsakaninta da manzon Allah. Min Bani Gifar, ita wannan matar tana kabilar Banu Gifar, wasu Larabawa. Falamma dakhalat alaihi, a lokacin da ita wannan mata ta shigo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a lokacin da ta tare, wada'at thiyabaha, ta aje tufafinta. Idan aka ce ta aje tufafinta, ana nufin ta cire tufafinta. Ra'a bi kashiha bayadan, sai manzon Allah ya ga wani farin launi a kuibinta, wato tsakanin kugunta da kuma haƙarƙari, tsakanin kugunta da kuma haƙarƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam Sai ya ga fari fatar, wato fatar launinsa ya zama fari. Asali da Larabci ina aka ce alkashhu, kamar yadda ya zo cikin Lisanul Arab a mujallar na 13 shafi na 70, ma bainal khasirati ila dhila'i alkhalfi, a tsakanin ƙugun mutum zuwa haƙarƙarinsa ta baya maimakon ta gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga launin wurin ya zama fari kal, alamar da tana da kirci, fatar gurin launinta ya canza. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilbasi thiyabaki, ki sanya tufafinki. Annabi ya gaya mai ita wannan mata, ki sanya tufafinki, domin dama ta riga ta cire tufafinta. Lokacin da ta cire tufafinta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga launin fatarta ta wannan gefen jikin nata ya canza, alamar ne ba ta da lafiya. Sai manzon Allah ya ce sanya tufafinki, wa alhaqi bi ahliki. Manzon Allah ya ce kuma ki tafi ga iyalanki, wato ki tafi gida. Wa alhaqi bi ahliki, ki haɗu da iyalanki. Wannan dalilin yasa idan mutum ya ce wa matarsa ki tafi gidanku, to aure ya mutu. Kaga manzon Allah bai ce na sake ki ba. Manzon Allah ya ce sa tufafinki ki je gidanku. Da zaran mutum ya ce wa matarsa je ki gidanku, to magana ta ƙare, aure ya mutu. Wannan yana cikin fatawar lajina, mujallar na 20 shafi na 68. Malamai suna cewa sai dai idan mutum ya yi korafin yana da wani dalili, wata hujja da ta sa ya ce wa matarsa ki je gidanku, je ki gidanku saboda babanki ba shi da lafiya ki duba shi, ki je gida saboda ki ba su taimako. In dai ka ce akwai wani dalili to shine. Amma idan mutum ya ce wa matarsa je ki gida, domin da yawa mutane sukan ɗauka ana iya tura mace gida wai saboda horo. Wannan babu shi a sunnar Manzon Allah, babu haka a sunnar Manzon Allah. Saboda matarka tana wahal da kai sai ka ce je ki gida ki kwana biyu, ka san gidansu suna cikin wahala, don haka in ta je gida za ta gane kuranta. A tunaninka wannan daidai ne, to a sunnar Manzon Allah ba haka ba ne. Daga ranar da ka auri mace, hakkinta ya rabu daga wajen iyayenta. So maganar cewa ka tura ta ga iyayenta bai mata so ba. Kuma ko da sakinta kai a nan gidan za ta yi idda, sai ta gama idda za ta bar gida, domin lokacin da ta gama idda ba matarka ba ce. So kaga kenan iyaye za su karɓe ta. Amma da yawa mutane suna haka, saboda an samu saɓani a tsakanin shi da matarsa sai ya ce ki je gidanku, a matsayin ya hore ta. Wani ma yana kiran sa jinginan aure. Babu inda ake jingina aure a sunnar Manzon Allah. Ko dai ka riƙe ko ka sake, shine abin da Allah ya faɗa. Al imsaku bil ma'ruf aw at tasrihu bil ihsan. Ko dai ka riƙe ko ka sake, in ma ka sake a nan za ta yi idda, haka Allah ya ce. Sai ta gama, sai dai fa in saki na uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki sanya tufafinki ki je gidanku. Kaga manzon Allah bai ce na sake ki ba, amma babu shakka saki ne. Saboda magana farko an ce annabi ya aure ta, yanzu ya ce sa kaya ki ta gida, kaga magana ta kare, saki ne. Ya ce wa amara laha bis sadaki, kuma annabi ya mata umarni a ba ta sadakin ta cikakke. Nan ma kuma kaga wani hukunci ne mai zaman kansa. Da zaran ka auri mace, ko da baka tara da ita ba, in dai kun keɓe, to ta ci sadaki. Shi sa manzon Allah ya ce a ba ta sadakinta. Da zaran ka auri mace, ko da baka tara da ita ba, aure ya mutu, idan dai kun taɓa keɓewa to ta ci sadaki. Amma idan ba ku taɓa keɓewa ba sai auren ya mutu, rabin sadaki ne. Amma idan za ka auri mata ka mutu kafin mata tare, to sadaki kammalalle za a bata, domin ba laifinta ba ne, kai ne ka mutu. Don haka za a bata sadakinta cikakke. Wannan yana cikin Sahihu Fiqh Sunna, mujalla na 3, shafi na 169, haka Sharhu Muntahal Iradat, mujalla na 3, shafi na 22.
Annabi sallallahu alaihi wasallam amara laha bis sadaqi, ya yi mata umarni a ba ta sadakinta. Me yasa? Ai da ka gane amsa. Abin da yasa annabi ya ce a ba ta sadaki saboda ya keɓe da ita. Ai ko da dai bai tara da ita ba, amma tun da sun keɓanta magana ta ƙare. Kuma wannan keɓantan yana wajabta idda. Idan mace ta auri mutum, auren ya mutu bayan sun keɓanta, sai ta yi idda. Amma idan ba su taɓa keɓanta ba, auren ya mutu, babu idda, sai ta yi wani aure. So kaga keɓanta da mace yana ba da hukuncin jima'i da ita, ko da kuwa mijin bai tara da ita wannan matar ba a ka'ida ta sunna. Shari'ar musulunci shari'a ce kammalalliya, shari'a ce da ta zo da tsari saboda tsare hakkin mutane. Domin in ba dan Allah Maɗaukaki ya wannan hukuncin ba, mazaje da dama suna iya kin ba wa mace sadaki alhali kuma sun tara da ita, sai su yi inkari, ai na keɓe da ita ne kawai, ban tara da ita ba, saboda haka ba zan ba da sadakin ba. Sai shari'a ta hukunta sadaki akan keɓewan ba tarawa ba. Su kaga an yi maganin zalunci a tsakanin miji da mata. Ya ce rawahul Hakim, al-imam al-Hakim ya rawaito hadisin. To gaskiya hadisin nan yana da matsala. Al-imam al-Hakim da ya rawaito hadisin ya ce hadhihi laysat bil kilabiyya. An samu sunayen wannan matar daban-daban a riwayoyin hadisin da aka rawaito. Ana cewa Asma'u bintun Nu'man al-Gifariya, Asma'u bintun Nu'man. Kaga a nan ya sa sunanta Al'aliyatu, sunan ita wannan matar. Sannan akwai riwayar al-Imam al-Hakim, kamar yadda ya faɗa, wanda yana cikin al-Mustadrak. Al-Imam al-Hakim ya ce sunanta Asma'u bintun Nu'man. Shine sai malamin ya ce wa fi isnadihi, kuma a cikin isnadin wannan hadisin akwai Jamilu bin Zaidin Ta'i. Akwai wani mutum da ake kiransa Jamilu bin Zaidin at-Ta'i. Shi wannan mutumin shi ya rawaito hadisin nan. Wa huwa majhulun. Ibn Hajar ya ce shi kuma an jahilce shi, ba a san shi ba. Ka'idar hadisin manzon Allah kuwa, duk wanda ya rawaito hadisi sai an san waye shi. To shi wannan malamin da ya rawaito hadisin ba a san shi ba. Al-Imam al-Bukhari ya ce lam yasihha hadisu, duk inda kaga hadisin wannan mutumin bai inganta ba, in ji al-Imam al-Bukhari, wanda shine babban masanin hadisi. Duk inda kaga hadisi aka samu isnadinsa akwai Jamilu bin Zaidin at-Ta'i, al-Imam al-Bukhari ya ce to wannan hadisin gaba ɗaya ka jefar da shi, sai dai fa in ya samu wata riwaya daban. Waqtulifa alaihi, an samu saɓani game da shi wannan malamin, fi shaykhihi, game da malaminsa wanda ya ɗauko hadisi a wurin shi, ikhtilafan kasira, saɓanin mai yawan gaske. Wannan bayanin Ibn Hajar kenan a cikin Bulugul Maram. Kaga Ibn Hajar yana gwada maka wannan hadisi, labarin da aka samu ɗin nan labari ne wanda ya taho ta hanyar wani malami guda, shine Jamilu bin Zaidin at-Ta'i. Kuma malaman hadisi suna inkarin hadisinsa, sannan hadisin ma ya taho da saɓani ta lafuzza. Idan ka samu Alkamil fi Du'afa, littafin Ibn Adi, mujallar na biyu, shafin 593, Ibn Adi ya kawo misalai na saɓanin da aka samu game da wannan riwaya ɗin. Jamilu bin Zaidin yu'rafu bi hadha hadis. Duk inda ka samu wannan hadisin, hanyoyinsa gaba ɗaya sun biyo ne ta hanyar wannan malami. Duk inda aka samu riwayar hadisin, zaka samu akwai wannan malamin a ciki. وطرب الرواة عنه بهذا الحديث حسب ما ذكره البخاري. الإمام الحاكم يتي وأن يازو cikin المستدرك، hadisi na 6812. Ita wannan matan a nan an kira tun sunanta Al'aliyatu, sannan an kira ta Alkilabiyatu. Ikhtulifa fi ismiha, asalin sunanta fa. Na ɗaya, al-Imam al-Hakim ya ce a wata riwayar an ce sunanta Fatimatu bintu Bahak bin Sufyan al-Kilabi. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce sunanta Amratu bintu Zaidin. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce sunanta Saba'u bintu Sufyan.
Saba'u da alhamza, Saba'u bintu Sufyan. Wasu malaman suka ce Al'aliyatu bintu Zabiyan, kamar yadda ya tawa a wannan hadisi na Bulugul Maram. Wa qala ba'dhum, sai wasu suka ce lam takun illa kilabiyatun wahida, mace ɗaya ce, inna maktulifa fi ismiha, an dai samu saɓani ne ta wajen sunayenta, amma mace ɗaya ce, wato mata ɗaya ce annabi ya aura sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya taras da ita da wannan kirci, annabi ya sake ta, ita kaɗai ce, amma aka samu saɓani game da sunayenta. A wata riwayar a ce sunanta Fatima, wata riwayar a ce sunanta Amratu, a wata riwayar a ce sunanta Asma'u, a wata riwayar a ce sunanta Saba'u, a wata riwayar a ce sunanta Al'aliyatu. Wasu malaman suna cewa bal kunna jami'an, a duka matan daban-daban ne, walakin likulli wahidatin minhunna qissa gaira qissati sahibatiha. Kenan annabi ya auri matan nan duka, kuma kowace ta zo da kirci, annabi ya rabu da ita. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa hadisin al-Imam Bukhari yake cewa ta inda duk ka dube shi bai inganta daga manzon Allah ba. Kuma hadisin ya taho kamar yadda aka samu ta Zaid bin Ka'ab bin Ujra, Ka'ab bin Ujra al-Ansari. Akwai riwayar da ya taho annahu amara laha bis sadaqi, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a bata sadaki. Wannan ya taho cikin al-Muhalla. Ibn Hazm ya kawo riwayoyin na cikin al-Muhalla, mujallal na 10 shafin 115. Akwai riwayar Zaid bin Ka'ab bin Ujra an abihi qala tazawwaja Rasulullahi imra'atan min Bani Gifar. Annabi ya auri wata mata daga kabilar Banu Gifar. Falamma dakhalat alai, lokacin da ta shigo, wa wada'at thiyabaha, ta cire tufafinta, ra'a bi kashiha bayadan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga launin fari a kwiɓinta, a gefen wato haƙarƙarinta. Faƙala laha annabi, sai annabi ya ce mata ilbasi thiyabaki wal haqi bi ahliki, ki sanya tufafinki ki koma gida. Wa amara laha bis sadaqi. Sai al-imam al-hakim ya ce hazihi laysat bil killabiyya, innama hiya Asma'u bint Nu'man al-Gifariya. Ya ce to ga sunanta. Akwai riwaya da ta zo, Zaid bin Ka'ab ya ce babansa ya ce tazawwaja Rasulullahi imra'atan min Bani Gifar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata daga kabilar Banu Gifar. Fa uhdiyat ilai, aka kawo masa ita. Fara'a bi kashiha wadahan min bayadin, manzon Allah ya ga launin fatar ta ya zama fari. Faƙala, sai manzon Allah ya ce bummi ilaiki siyabaki, ki tattaro tufafinki ki sa, wal haqi bi ahliki, ki tafi ga iyalanki. Wa alhaqa laha maharha, sai da ta tafi kafin nan annabi ya tura sadakin aka kai mata. Sannan akwai riwaya da ta zo, wannan duka riwayoyin mutum guda ne, shine Ka'ab bin Ujrat al-Ansari. To akwai riwaya ta biyu ta Sa'ad bin Zaidin al-Ansari, ya ce tazawwaja Rasulullahi imra'atan min Bani Gifar, manzon Allah ya auri wata mata daga kabilar Banu Gifar. Fa dakhala biha, ta tare, fa amaraha, annabi ya mata umarni, fa naza'at sawbaha, sai ta cire tufafinta. Fara'a biha bayadan min barasin inda sadiha, sai manzon Allah ya ga kirci a daidai nononta, daidai mamanta. Fanmaza Rasulullah, sai manzon Allah ya ja da baya. Manzon Allah sai ya ce khudhi saubaki, ki ɗauki tufafinki. Fa asbaha wa qala laha, da gari ya waye, kaga kenan ta kwana a gidan manzon Allah. Da gari ya waye sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilhaqi bi ahliki, koma gidanku. Fa akmala laha sadaqaha, sai ya cika mata sadakinta. To waɗannan hadisai kashi biyu, ga hadisin Ka'ab bin Ujrat al-Ansari, ga hadisin Sa'ad bin Zaidin al-Ansari, sai kuma mutum na uku shine Abdullahi bin Umar, shi ma ya ruwaito hadisin. Tazawwaja Rasulullahi imra'atan min Bani Gifar, shi ma ya ce manzon Allah ya auri wata mata daga kabilar Banu Gifar. Falamma dakhalat alayhi, a lokacin da ta shigo, ra'a bi kashiha wadahan, Faraddaha, manzon Allah ya ga wani launin fari a jikinta, saboda haka sai manzon Allah ya mai da ita. Da ya mayar da ita, sai manzon Allah ya ce dallastum li, wato kun lulluɓe min aibu, kun ɓoye min aibu, kamar ka ce kun cuce ni. Yana gaya ma ainihin waliyanta. Wannan yana musnadul Imam Abi Ya'la, shi ma isnaduhu da'if, isnadin hadisin yana da rauni, yana Talkhisul Habir. Sannan akwai riwaya ta Abdullahi bin Umar, tazawwaja Rasulullahi imra'atan min Bani Gifar, manzon Allah ya auri wata mace daga kabilar Banu Gifar. Fara'a fi kashiha bayadan, manzon Allah ya ga launin fari a fatar jikinta ta kuibinta, fa khalla sabilaha, sai manzon Allah ya fita hanyarta. A wannan lafazi yana sharhu mushkil al-asar na al-Imam Tahawi, hadisi na 644. Sannan akwai riwaya ta ƙarshe na Abdullah bin Umar, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam tazawwaja imra'atan min Bani Gifar, manzon Allah ya auri wata mata daga kabilar Banu Gifar. Falamma udkhilat alai, lokacin da aka shigo mar da ita, ra'a bi kashiha bayaban fana'a anha, ta tuɓe kayanta, annabi sai ga fatarta ya zama fari kal. Manzon Allah sai ya ja baya, manzon Allah sai ya ja baya, shine fana'a anha. Wa qala, sai manzon Allah ya ce arhi alayki, fa khalla sabilaha, annabi ya fita hanyata, wa lam ya'khudh minha shay'an, duk kyautar da manzon Allah ya mata bai karɓi komai ba, sai ya bar mata. Waɗannan duka suna karantar da mu wasu abubuwa na halayen manzon Allah. Kaga bai dace ka auri mace saboda auren ya mutu ka karɓe wani abu ba, duk da cewar kamar yadda ya taho ta wata riwayar annabi ya ce dallastum li, wato kun cuce ni, kun lulluɓe min aibu, ba ku gaya min ba, amma kuma annabi bai karɓe kyautarsa ba, sai ya bar musu. Wannan shi ke gwada maka kyan halin manzon Allah. Wannan yana a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. To labarin nan duka, da wanda ya taho ta Ka'ab bin Ujrat al-Ansari, da wanda ya taho ta Sa'ad bin Zaid al-Ansari, da wanda ya taho ta Abdullah bin Umar, dukkan su hanya guda ce, dukkan su sun biyo ta hanya guda. Shi yasa hadisin bai inganta ba. Kuma malaman hadisi da yawa kusan duka suna tabbatar da hadisin yana da rauni, kamar Ibn Abdulbarri ya kawo labarin ita wannan mata Al'aliya a littafin Al-Isti'ab, mujallar na biyu, shafi na 157, sai ya ce la yasihhu, labarin ta bai inganta ba. Haka nan Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi malamin hadisi ne shi ma, akwai littafin tarihinsa, ya kawo maganar, yana mujallar na biyu, shafi na 254. Haka Sharhu Bulugul Maram na Ibn Uthaymin a mujallar na huɗu, shafin 529. Takrijin hadisin yana Irwa'ul Ghalil a mujallar na shida, shafin 326. Ibn Kasir, Allah ya mishi rahama, mai littafin Albidayatu wan Nihaya, malamin tafsiri, a littafinsa na tarihi Albidayatu wan Nihaya, mujallar na takwas, shafi na 203, ya ce ya kawo labarin matan da annabi ya aure su amma bai tara da su ba, auren ya mutu. Mata nawa ne? Domin akwai labarai da yawan gaske, kamar yadda muka karanta misali ita wannan. Amma kaga duk riwayoyin ita wannan matar gaba ɗaya malaman hadisi sun ce ba wanda ya inganta, babu wanda ya inganta. To shin me gaskiyar matan da annabi ya aure su bai tara da su ba, ya aure su auren ya mutu, mata nawa ne? A littafin Albidayatu wan Nihaya, mujallal na 8, shafin 203, sai ya kawo maganar Aisha, matar manzon Allah, tunda ita matar annabi ce, kaga ita za ta fi ba da labarin matan da annabi ya aure su auren ya mutu bai tara da su ba. Aisha ta ce falmar'atani latani lam yadkhul fihima bihima fahuma, mata biyu ne, mata biyu ne, in ji Aisha, Allah ya kara mata yarda. Mata biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su bai tara da su ba.
Na ɗaya, Amratu bintu Yazid al-Gifariya. Su kaga ba al'aliyatu ba ne, Amratu bintu Yazid al-Gifariya. Na biyu fa, Ashanba'u sunanta kenan. Ashanba'u, ana ce mata Ashanba'u bintu Amrin al-Gifariya ita ma. Su kenan mata biyu ɗinnan duka da kabila guda ne, Banu Gifar, da Amratu da Ashanba'u bintu Amrin al-Gifariya. Sai Aisha ta ce ita Amratu bintu Yazid al-Gifariya, fa innahu khala biha, ba shakka annabi ya keɓanta da ita, wajarradaha, har ma ta tuɓe, ta cire tufafinta. Fara'a biha wadahan, sai manzon Allah ya ga launin fari a jikinta, alamar fatar ta babu lafiya. Faraddaha, sai manzon Allah ya mai da auren. Wa aujaba laha sadaqa, kuma annabi ya wajabta mata sadakinta gaba ɗaya. Wa hurrimat ala gairihi, sannan kuma ita wannan mata daga lokacin haramun ne wani ɗan adam ya aure ta har abada, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da har ya taɓa aurenta, ya keɓe da ita, amma bai tara da ita ba, ya sake ta. Me dalilin sakinta? Saboda ya taras da tana da kirci, fatar ta babu lafiya, saboda haka sai annabi ya rabu da ita. So kaga wannan matar ita ce labarin kirci ke jikinta, wanda shi Ibnu Kasir yake ƙoƙarin tabbatarwa ta hadisin Aisha, ba waɗancan hadisai da muka karanta ba, don dukkan su ba su inganta ba. Sai ce mace ta biyu ita ce Ashamba'u ɗin nan, Ashamba'u bintu Amrin al-Gifariya. Labarinta yana tarihin Ibnu Jarir at-Tabari. Akwai littafin tarihi na Ibnu Jarir, yana cikin littafan tarihi na farko muhimmai, tarihin Ibnu Jarir at-Tabari, mujallar na 3, shafi na 166. Ibnu Jarir shi ma ya ba da labarin ita wannan mace ta biyu, Ashamba'u. To amma shi ma da ya kawo labarin ta, ya kawo bisigatit tamrid, yana cewa qala ba'dhum, wasu suna cewa daga cikin matan da annabi ya aura akwai mai sunar Ashamba'u. Shi ma kansa kenan bai tabbatar ba. So kaga kenan babu wata hujja mai ƙarfi wacce take nuna Ashamba'u tana daga cikin matar da annabi ya aura. Amma dai Ibn Jarir ya kawo labarin, Ibn Kasir ya kawo labarin. Shi Ibn Hajar, saboda labarin ba shi da isnadi kuma ba shi da inganci, saboda haka ma ya ƙi kawo shi a littafin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba. Gashi dai ya ƙirga matan da annabi ya aura gaba ɗayansu, an ba da labarinsu a wannan littafi, amma bai kawo Ashamba'u ba. In ka duba ba za ka ga wata mace Ashamba'u ba. Amma waɗannan manyan malamai su kuma sun kawo, Ibnu Kasir da Ibnu Jarir at-Tabari. To ita Ashamba'u, abinda ya faru da ita, falamma udkhilat alayhi lam takun yasira. Lokacin da aka kawo ta, annabi sallallahu alaihi wasallam wato yakan so yayi wa mace alheri. Da aka kawo ta ta tare, fataraka hayan tadiru bihal yusra, manzo Allah yana neman idan ya samu wani ɗan wadata, sannan sai ya mata kyauta. A daidai ɗan tsakanin sai autansa ya rasu, shine Ibrahim, yaron annabi mai suna Ibrahim sai ya rasu. Falamma mata ibnuhu Ibrahim ala tafi'ati zalika, kwatsam yaron annabi da ake kira Ibrahim, shine yaronsa na ƙarshe, yana rasuwa, sai ita Ashamba'u ta ce, tsautsayin baki, law kana nabiyyan lam yamut ibnuhu. Sai ta ce da annabin gaskiya ne da ɗansa bai mutu ba. Su kaga wannan magana ba ƙaramar magana ba ce, babban magana ce. Da dai annabin gaskiya ne da ɗansa bai mutu ba. Domin ai ko da annabawan farko su kansu sun rasu, bare 'ya'yansu. So maganar ba ta da ma'ana. Amma da yake annabi da ya ji wannan magana, to bai kamata a ce irin wannan magana ta hito gidan manzon Allah ba. Fatallaqaha, sai manzon Allah ya sake ta. Wa aujaba laha sadaqa, manzon Allah sai ya wajabta mata sadaki ita ma. Wa hurrimat ala ghairihi, ita ma kuma aurenta ya zama haram har abada. So waɗannan mata guda biyu su ne bayanin ita Aisha.
Allah ya kara mata yarda. Su ne matan da annabi ya aure su, amma bai tara da su ba, kuma sun tare wanda ya zo cikin wannan hadisi. Ibn Hajar ya yi magana a kanta a cikin littafin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba a mujallar na 8 shafi na 16. Kaga Ibn Hajar ya kiya kawo labarin Ash-Shamba'u bintu Amrin al-Gifariya, amma Ibn Hajar ya kawo labarin Al'aliyatu. Ita Al'aliya babu shakka tana cikin matan manzon Allah. Al'aliya bintu Zabiyan al-Kilabiyya, Al'aliyatu bintu Zabiyan al-Kilabiyya, tazawwajaha Rasulullah, manzon Allah ya aure ta, wa kanat indahu ma sha Allah, ta zauna da annabi na wani lokaci. Kaga kenan ya gwada ma har annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara da ita. Thumma tallaqaha, sai ya sake ta. Wannan ya zo cikin bayanin Ibnu Abdul Barri a Kitabul Isti'ab. Fa muktabahu an takuna mimman dakhala bihinna. Shine Ibnu Hajar ya ce tunda har ta daɗe da manzon Allah, ya gwada cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tarawa da ita Al'aliya. To Ibnu Manda lamma zakara al-azwaja, lokacin da Ibnu Manda yake ƙirga matan manzon Allah a littafinsa, sai ya ce tallaqa Al'aliyatu bintu Zabiyan, manzon Allah ya sake Al'aliya. Kaga kenan ya aure ta, an samu wani lokaci annabi ya sake ta. Wannan ya zo cikin bayanai na malaman tarihi sun tabbatar. Shine sai ya ce wa balagana annaha tazawwajat qabla an yahruma Allahu nisa, yuharrimu Allahu nisa. Abin mamaki da ya faru shine a lokacin da annabi ya sake ta, a wancan lokaci Allah tabaraka ta'ala bai haramta auren matan manzo ba. Saboda haka da annabi ya sake ta, fa nakahat ibna ammi laha min qaumiha, sai ta auri wani dan baffanta. Annabi ya sake ta, sai ta auri wani dan baffanta, wa waladat fihim, kuma ta haihu. Wannan ya zo cikin Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq, yana qismu tafsir, ta bayanin al-Imam Zuhri. Al-Aliyatu bintu Zabiyan allati tallaqaha, annabi ya aure ta, daga baya ya sake ta, wa tazawwajat, ta yi aure. A lokacin da take gidan manzon Allah ana kiranta Ummul Masakin. Kaga tana da halin kirki, tana son talakawa. Amma duka labarai da aka samu, babu wani labarin da ya nuna dalilin da ya sa manzon Allah ya sake ta, ba a samu labari ba. Amma dai babu shakka annabi ya sake ta. Fatazawwajat qabla an yahruma ala nasi nikahu azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, kafin Allah ya haramta auren matan annabi. Saboda daga baya Allah ya saukar da aya ta 53 Suratul Ahzab: wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Allah madaukake ya ce ba daidai ba ne ku cutar da manzon Allah, ba daidai ba ne musulmi ya aikata wani abu da zai ɓaci manzon Allah. Allah ka tsare mu. Ba daidai ba ne musulmi ya auri matar manzon Allah a bayan rasuwan shi har abada, in ji Allah, har abada. Inna zalikum kana inda Allahi azima. Allah ya ce auren matan annabi babban abu ne a wajen Allah. Allah ya haramta. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya rasu, matansa babu wacce ta yi aure har mutuwarta, saboda matan manzon Allah ne a gidan aljanna, ummahatul mu'minin, Allah ya kara musu yarda. Wannan zaka ga labarin ita wannan Al'aliyatu bintu Dhabiyan, zaka gani a Kitabul Isti'ab mujallal na 4, Usdul Gaba fi Ma'rifati Sahaba mujallal na 7 shafin 188, hakanan Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir mujallal na 5 shafi na 321. So abin da yasa muka kawo Al'aliya, in ka dubi hadisin da muka karanta a nan, ita wancan Al'aliyan ba ita ce wannan ba. Wancan Al'aliya an samu saɓani game da sunanta daban-daban. Shine al-Imam al-Hakim yake faɗa, yana cewa an kira sunanta Al'aliya amma ba ita bace, kuma hadisin ma bai inganta ba. Asalin Al'aliyatu bintu Zabiyan al-Kilabiyya, ita babu wani kirci jikinta. Abinda ya tabbata, annabi ya aure ta, sun zauna wani lokaci, manzon Allah ya sake ta. Wannan shine abin da malaman tarihi duk suka tabbatar. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka, matar da ya saka, saboda ya tarar da fatanta akwai matsala, Akwai cuta. Ita wannan ta bayanin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ce Amratu bintu Yazid al-Gifariya. Amratu bintu Yazid al-Gifariya. So kenan hadisin da muka karanta hadisi ne wanda ta duk inda ka dube shi bai inganta daga manzon Allah ba. So amma ya kawo hadisin saboda ya nuna maka cewar ana iya sakin mace saboda an taras tana da cuta. Shi yasa ya kawo hadisin nan. Manzon Allah me yasa ya saki wannan matar? Ya sake ta saboda ya tarar da fatarta akwai cuta, akwai ciwo a jikinta, sai manzon Allah ya sake ta. Wato ashe kenan ana iya rabuwa da mace saboda tarar da ita da wani ciwo. To wannan hujja mun ji dai bai inganta ba. Hujja da za ka samu daga manzon Allah kai tsaye, hadisi ingantacce, annabi ya saki mace saboda ya tarar ba ta da lafiya, babu wannan hadisin. Wannan shine hadisi, don haka yasa ya kawo shi da farko, to kuma bai inganta ba. To sai ya kawo hadisi hujja na biyu. Hujja ta biyu da take nuna cewar ana iya saki, ana iya rabuwa saboda an tarar da cuta a tsakanin ma'aura. Wa an Sa'id ibn al-Musayyib, wa an Sa'id ibn al-Musayyib, an karɓo hadisi daga Sa'id ibn al-Musayyib anna Umar Ibn al-Khattab, sayyiduna Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, qala, Sayyiduna Umar ya ce, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan, duk sa'ilin da mutum ya auri wata mace, fa dakhala biha, ta tare, shine ad-dukhul a nan, fa wajadaha barsa'a, sai tarar da ita mai kirci, fatarta ya zama fari, kamar labarin da ya faru na ita Amratu bintu Yazid al-Gifariya. Asali albarasu ya taho a Lisanul Arab, mujallar na biyu, shafi na 64, da'un ma'rufun wa huwa bayadun yaqa'u fil jasadi. Abinda ake ce ma albaras, fatar mutum ne zaka ga tana canza launi, tana yin fari, tana yin fari, kuma ba wai saboda kuraje ko wani abu ba, tana canzawa sai zama tamfar kamar kuturta, ake ce ma kirci, shi suke ce ma albaras. Idan mutum ya auri mace, in ji Sayyidina Umar, ya tarar da ita wannan mata tana da kirci a fatarta, aw majnunatan, ko ya tarar da ita taɓaɓɓiya, tana da hauka. An yi aure sai mutum ya tarar da amaryan mahaukaciya ce. Aw majzumatan, ko ya tarar da ita kuturwa, majzuma, mai kuturta. Falahas sadaku, to ta samu sadaki, bi masisihi iyaha, saboda ya shafi jikinta. So a nan ad-dukhul ya zama tarawa kenan, ya zama tarawa. Wato da ya ce ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan fa dakhala biha, ya tara da ita, ya riga ya tara da ita, shi yasa ya ce bi masisihi iyaha. Wa huwa lahu ala man garrahu minha, zai karɓi sadakinsa akan wanda ya ruɗe shi, in ji Sayyidina Umar. Waye ya ruɗe shi? Waliyinta. Ita dai ta ci sadaki tunda har mijin ya tara da ita. To amma mijin yana da damar ya koma wajen waliyin ya ce ba ni sadaki na, ka auren min da mahaukaciya baka gaya min ba. Akhrajahu Sa'id ibn Mansur. Sa'id ibn Mansur ya fitar da hadisin, yana babu man yatazawwaj imra'atan majzuma aw majnuna. Yana kuma babu yana littafin al-Imam Malik, ya ce wa Malikun, al-Imam Malik shi ma ya rawaito hadisin, yana littafin Muwatta, babu ma ja'a fil khiyar, hadisi na 2076, yanda hadisin ya zo cikin littafin Muwatta, an Sa'id ibn al-Musayyab annahu qala ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan, duk sa'ilin da mutum ya auri wata mace, wa bihi jununun, shi mijin ya zamanto yana da taɓin hankali, ba ita matar ba, aw dararun, ko yana da wata cuta, fa innaha tukhayyar, to ita wannan amaryan an ba ta zabi, Tana da zaɓi. Fa in sha'at qarrat, in ta ga dama ta zauna da mijin a haka, wa in sha'at faraqat, in ta ga dama ta rabu da wannan mijin, wato a kashe auren. So kaga kenan gefen miji da gefen mace, ba wai gefen mace kadai ba. Shi Sayyiduna Umar ya yi maganar gefe biyu ne, amma a nan sai aka kawo gefen miji. Idan mutum ya auri mace ya tarar da ita tana da wata cuta ko tana da hauka, Sayyidina Umar ya ce to ta ci sadaki matuƙar mutumin nan ya tara da ita, amma zai nemi sadakin shi a wajen wanda ya ruɗe shi, shine man garrahu, man garrahu, wanda ya ruɗe shi, wanda ya ruɗe shi shine waliyinta. Domin haka yasa idan kana walittar mace akwai buƙatar ka san lafiyanta, akwai buƙatar ka san lafiyanta. In ma baka sani ba ka tambayi mata, su za su sani, saboda babu wani sirrin mace wanda uwaye ba su sani ba. Kafin a ɗaura aure za ka tambaye su ina lafiyar wannan mata, tana da wata matsala a rayuwa ko tana da taɓin hankali ko wani abu. Duk waɗannan ya kamata mutum ya sani. Kafin a ɗaura aure sai an gaya wa mutum wane ga damuwar da ke tattare da wanci, idan ya yarda zai aure ta haka falillahi alhamdu. Ya ce wa Ibnu Abi Shaiba, haka nan Ibnu Abi Shaiba shi ma ya rawaito hadisin, yana Kitabul Musannaf, yana almar'atu yatazawwajuha ar-rajulu wa biha barasun aw juzamun fayadkhulu biha, mujallal na 3 shafin 110. Sayyidina Umar ya ce man tazawwaja imra'atan wa biha barasun aw juzamun aw jununun fadakhala biha falaha sadaqu bima yastahillu min farjiha. A wannan lafazi ya fito da bayanin a fili, idan mutum ya auri mace ta tare kuma ya tara da ita, mutum ya auri mace ya tara da ita, bayan ya tara da ita sai tarar tana da ciwo ko kuturta ko taɓin hankali ko tana da kirci, shine sai na Umar ya ce to ta ci sadaki tunda har ya riga ya tara da ita, bima yastahillu min farjiha, tunda har mijin ya tara da ita wannan sadaki dai ta ci. Wa zalika gurmun ala waliyiha, haka ya taho a Kitabul Musannaf. Sai ya zamanto zai karɓi kuɗinsa akan a wajen waliyinta. Kaga a nan ya fassara man garrahu wanda ya taho a littafin Bulugul Maram, man garrahu minha, wa ya ruɗe shi, wa ya ruɗe shi. A wancan lafazi na Kitabul Musannaf ya ce waliyuha, waliyinta shi ya ruɗe shi, saboda haka shi zai biya shi. Ashe kaga akwai lokacin da matsala take samun waliyi, matsala ta samu waliyi, kai ka ɗaura aure kaɗai a waye gari kana biyan sadaki saboda sakaci. Ya kamata ka binciki lafiyar matar da zaka aurar, to sai zama baka yi ba, ka aurar da mace tana da taɓin hankali. Irin wannan aure ba su kirguwa a ƙasar nan. Mutum da yawa zai auri mace daga baya ya gane cewa tana da iska, ishe wancan na da iska, sai uban ya ce maka ai tun tana yarinya. To ko tana yarinya ka san tana da iska ba za ka faɗa ba. Falaha sadaqu bi masihi iyaha wa huwa lahu alal waliyyi. Wannan ya taho a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, yana mujallal na 7 shafi na 135. Sayyidina Umar ya ce waliyin zai biya sadakin, amma ita ainihin sadakin ta riga ta ci tunda har wannan mijin ya tara da ita. Hadisin yana Ma'rifatu Sunan wal Asar na al-Imam al-Baihaqi. Wa dhalika li zawjiha gurmun ala waliyiha, wato mijin zai nemi waliyin ya biya shi wannan sadaki. Kuma ya taho a Kitabul Istizkar, sharhin Muwatta na Ibnu Abdul Barri, mujallar na 5 shafi na 419. Yanzu mun samu hujja ta biyu akan cewa aure yana iya mutuwa saboda an tarar da ma'auri ko ita amarya ko ango an tarar da shi yana da ciwo. Aure yana iya mutuwa ta bayanin wa wancan hadisin manzon Allah bai inganta ba, wannan fa hadisin Sayyidina Umar. To hadisin Sayyidina Umar yana da rauni, amma akwai malaman hadisi da yawa da suka inganta shi. To sai ya kara da wata hujjar har yanzu.
Warawa Sa'id ibn Mansur fi sunanihi. Sa'id ibn Mansur ya sake rawaito hadisin, don wancan ma hadisin da muka karanta, hadisin Sayyidina Umar, shi ma riwayar Sa'id ibn Mansur ne, na Sunan Sa'id ibn Mansur, hadisin 821. An Aliyin nahwahu, an karɓo daga Sayyiduna Ali makamancin haka. So kaga an samu hukuncin Sayyiduna Umar, an samu hukuncin Sayyiduna Ali, an samu mutum biyu kenan cikin khulafa'ur rashidun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. So kaga in ma ba a samu hujja ta sunnar Manzon Allah ba, an samu hujja ta sunnar Sayyiduna Umar da kuma sunnar Sayyiduna Ali. Shi Sayyiduna Ali, yanda hadisin ya taho, wazada, an samu ƙari, ya ce wa biha ƙarnun. Idan mutum ya auri mace sai ya tarar tana da ƙari, shi ake nufi da ƙarnun, tana da ƙari. Da Larabci akan ce wa mata alƙarna'u minan nisa'i, alƙarna'u. Wannan ya taho cikin Kitabu Tahzib na al-Imam al-Azhari, allati fi farjiha mani'un. Idan mace ya kasance a al'auranta akwai wani abu da ke hana a yi jima'i da ita, akwai abin da ya fito cikin al'auranta ya toshe, yamna'u min suluki zakari fihi, namiji ba zai iya ratsa ta ba saboda wani abu ya fito cikin al'auranta. To abubuwan da ke fitowa jikin al'auran mace, imma guddatun galiba, ana iya samun ƙari ne, tsoka ce za ta zama curarriya haka nan ta fito a al'auranta ta toshe mata gaba. Aw lahmatun murtatika, ko a samu wato tsokan nama ce, ba abu ne mai tauri ba, tsokan nama ce za ta fito ta rufe al'auran. Au azmun, tana iya yiwa ma ƙashi ne. Yuqalu lizalika kullihi alqarnu. Duk waɗannan idan aka samu jikin mace sai a ce ita wannan mata tana da alƙarnu. Alƙarnu ba ƙaho ba ne, ya ce ƙari, wato tana da ƙari cikin al'auranta. Wannan yana gwada al'auranta a toshe yake. Me ya toshe shine ya bayyana dalilai daban-daban wanda mata yana faruwa da su. Sayyiduna Ali ya ce, ya ƙara da wannan akan waɗancan bayanai na Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Shine Sayyiduna Ali sai ya ce to idan mutum ya auri mace ya tarar da ita a toshe, ya tarar da ita wannan matar a toshe, fa zawjuha bil khiyari, mijinta yana da zaɓi. Fa in massaha, Sayyiduna Ali ya ce in ya shafe ta, falahal maharu, to ta ci sadaki, bi mastahalla min farjiha, saboda abin da ya halatta na al'auranta. Yanda hadisin ya taho a littafin Sunan Ibn Mansur, qala Aliyun radiyallahu anhu, Sayyiduna Ali ya ce ayyuma imra'atin nukihat, duk sa'ilin da mace aka aurar da ita, wa biha barasun, tana da kirci, au jununun, ko tana da taɓin hankali, au juzamun, ko tana da kuturta, sai ya ƙara au ƙarnun, ko tana da ƙari a cikin al'auranta, fa zawjuha bil khiyari ma lam yamassaha. Yanda hadisin ya zo kenan, fa zawjuha bil khiyari ma lam yamassaha. Saboda shi Ibn Hajar yakan kawo hadisi a cikin Bulugul Maram riwaya bil ma'ana maimakon ya kawo asalin nassin hadisin. Wannan ba laifi ba ne, matuƙar mijin bai taɓa ta ba, to yana da damar ya sake ta. In sha'a amsaka, in ya ga dama ya riƙe ta, wa in sha'a tallaka, in ya ga dama ya sake. Wa in massaha, in kuwa ya shafe ta, falahal maharu, to ta samu sadaki bi mastahalla min farjiha. Yanda hadisin ya zo kenan. To shi ma wannan hadisin na Sayyidina Ali yana da illa guda ɗaya. Illar ita ce al-Imamu Sha'abi da ya kawo hadisin lam yasma' minhu. Al-Imamu Sha'abi bai taɓa jin hadisi daga wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib ba, saboda haka sai hadisin ya zamanto munqati, wanda yana cikin Kitabul Ilal na al-Imam Daraqutni, mujallal na 4, shafi na 97. Mu kara har yanzu.
Wa min tariqi Sa'id ibn al-Musayyab, ta hanyar Sa'id ibn al-Musayyab kuma, domin wancan hadisin da muka karanta na Sayyidina Ali ba hadisin Sa'id ibn al-Musayyab ba ne, hadisin al-Imam Sha'bi ne. Shi yasa ya ce wa min tariqi Sa'id ibn al-Musayyab, domin shi ya rawaito hadisin Sayyidina Umar na baya. Shi ma kuma akwai illa, domin Sa'id ibn al-Musayyab lam yasma' min Umar bin al-Khattab, don haka yasa hadisin sa shi ma munqati. Amma dai babu shakka hadisan suna da kyau kamar yadda za mu ji a gaba. Wato an samu hadisi ta hanyar Sa'id ibn al-Musayyab, ya ce Allah ya kara masa, Allah ya masa rahama, shi wannan tabi'i ne, yana ba da labarin Sayyidina Umar, ya ce qada bihi Umar fil innini. Sayyidina Umar ya hukunta hakan, ya hukunta hakan ga mara sha'awar jima'i. Al'innin da Larabci, al'innin mara sha'awar jima'i. Al'ajizu anil wata'i, mutumin da baya iya jima'i, namijin da bai iya jima'i shi ake kira al'innin da Larabci. Yanta ya taho, malamai suna cewa rubba mashtahahu wala yumkinuhu, tana yiwuwa yana sha'awar amma dai ba zai iya ba. Kenan kamar ka ce mai mataccen al'aura, mutumin da gaba ɗaya bai iya kusantar mace, ko da yana da sha'awar ba zai iya ba. Da Larabci shi ake kiransa al'inni. Wanda ya taho cikin Mughnil Muhtaj, mujallar na 2, shafi na 325. Ma'anahu an yakuna rajulu gairu qadirin ala dukhuli bil mar'ati, mutum ya zamanto ba zai iya tarawa da mace ba, ma'a salamatil a'dha'i zahiran, tana yiwuwa jikinsa lafiya kalau, jikinsa lafiya kalau, amma kuma babu sha'awar, ba zai iya ba. Ana samun irinsu. Haka na ya zo cikin Tahzibul Lugha na al-Imam al-Azhari a mujallar na farko, shafin 119. Abu Ubaidin ya ce ba kuma namiji kadai ba ne, ana samun mace ita ma. Namiji ana kiransa al'innin, mace ana kiranta inninatu. Innina hiya allati la turidu rijal, mace ce ba ta da sha'awar maza kwata-kwata, kuma ba wai tana sha'awar mata ba ne, a'a, babu sha'awar jima'i a tare da ita samsam. Shi ma namijin bayi da sha'awar jima'i samsam, tana yiwuwa kuma in ka dubi jikinsu lafiya kalau. To Sa'id ibn Musayyib yana ba da labari, ya ce zamanin Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, Sayyiduna Umar ya yi hukunci idan aka samu haka bayan an kulla aure, an kulla aure da mace, sai ya zamanto mijin baya iya kusantarta. Sayyiduna Umar sai ya hukunta. Idan an ce ya hukunta, a zamaninsa ya zama doka. Idan aka kulla aure, mace ta tarar da mijin bayi da sha'awa, an yi ajjala sanatan, za a jinkirta masa tsawon shekara guda ya nemi magani. To kaga ita wannan matar ta kaddara ya hauta, kaddara ya hauta. Rijaluhu siqatun, sai ya ce to waɗanda suka rawaito hadisin na amintattun malamai ne. Hadisin yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba an Umar min turukin ukhra. An samu hadisin ta hanyoyi daban-daban, wanda in ka dubi Kitabul Musannaf duk zaka gani. Kuma dukkan su lakinnaha ma'lula kulluha, duk hanyoyin hadisan da aka rawaito sai ka samu, inda ta ilimin hadisi ne sai an ce kai wannan hadisin akwai aibu ta nan, akwai aibu ta nan. So amma ta inda hukuncin yake tasiri shine shi Ibnu Hajar bai kawo ma gefen da hujjar ta inganta ba. Gefen da hujja ta inganta sai zamanto bai kawo ba, shine gefen Abdullahi bin Mas'ud. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, an samu hadisi mawqufan daga Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce yu'ajjalu al-inninu sanatan, mutumin da bai da sha'awar jima'i idan ya kulla aure za a jinkirta masa tsawon shekara guda. Fa in jama'a, idan har Allah ya bashi lafiya ya iya jima'i da ita wannan mata, shikenan matarsa ce. Wa illa, idan aka samu shekara guda bai warke ba, furrika bainahuma, sai a raba tsakaninsu. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzon Allah ne, wannan ya tabbata daga wurin shi.
Yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na biyu, shafin 206. Sannan akwai al'asar da aka samu daga Sayyiduna Usman. Kaga hujjar da ya kawo na Sayyiduna Umar da Sayyiduna Ali suna da illa. Waɗanda bai kawo ɗin ba shine hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Sayyiduna Usman. Sayyiduna Usman yana cikin Khulafa'ur Rashidun. Sannan akwai hadisin Al-Mughiratu bin Shu'ba, shi ma sahabin manzon Allah ne, radiyallahu anhum ajma'in. Waɗannan dukkansu sun tabbatar da wannan hukunci, annal innina yu'ajjal sana. Mutumin da ya zamanto an kulla aure, mace ta tarar da shi bayi da sha'awar jima'i, to za a jinkirta matsawon shekara guda ya nemi magani. In ya samu, shi kenan aure ya tabbata. In bai samu ba, sai a kashe auren. Wannan in ka samu Irwa'ul Ghalil, mujalla na 6, shafin 324, za ka ga bayanai game da al'asar da aka samu, al'asar da aka samu na sahabban Annabi Muhammad. So kenan babu shakka ana kashe aure saboda matsala. Wannan ya samu asali daga sahabban manzon Allah, ya samu asali daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hujjar da aka kawo na hadisin manzon Allah bai inganta ba kai tsaye, amma sahabban Annabi fa an samu hujjoji cewar tabbas sun hukunta ana kashe aure saboda me? Saboda matsala ta ciwo wanda ya bayyana daga bayan kulla wannan auren. Ya zo ta hadisin Sayyidina Usman, ya zo ta hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, sannan ga hadisin Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Ali, ko da yake hadisan nasu waɗannan suna da rauni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. الحمد لله. Littafin Subul Salam, sharhin Bulugul Maram, mujallar na 3, shafi na 263, al-Imam San'ani ya magana kan waɗannan hadisai da kuma hukuncin da suka ɗauka. Yana cewa: اختلفوا في المرأة تطالب الرجل بالجماع، فقال الأكثرون إن وطئها بعد أن دخل بها مرة واحدة لم يؤجل أجل الإنين. Wato idan mutum ya auri mace har ya iya tarawa da ita sau ɗaya, sai ya samu matsala, to ba wannan ne ake ba shi shekara guda ba, ba shi ne ake ba wa shekara guda ba. Mutumin da ya auri mace bai iya tarawa da ita ba, wannan shi ne ake ba ma shekara guda. Wannan ita ce fahimtar al'aksarun, akasarin malaman fikihu, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Sauri, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i. To kuma ba wai saboda rashin sha'awar kaɗai ba, in taraka jima'aha li illatin ujjila laha sana. Rashin lafiya yakan sa mutum ya kasa samun sha'awar jima'i, rashin lafiya. Saboda haka kowane irin rashin lafiya ya samu miji, ko da ba wai na mutuwar al'aurarsa ba, rashin lafiya kaɗai ya kama shi, ana jinkirta masa tsawon shekara guda. Amma nan in matar ta nema, sai mace ta nemi rabuwa da shi wannan miji kafin nan za a bashi wannan lokaci na neman magani. Wa in kana li ghairi illa fala taji. Amma haka kurun sai miji ya zamanto ya ki kusantar matarsa, domin yana faruwa, yana faruwa. Za ka samu mutum yana da mata biyu, sai ya ce ai in yana ɗakin wannan yana iya kusantar ta, amma ya je ɗakin wancan aljani yana hana shi. Wannan ba gaskiya ba ne. Ya kamata a yi maganin aljanin. Fa yasbutul khiyaru laha. Saboda haka tunda ya gwada cewar lafiyarsa kalau yake kin kusantanta, wannan ba a bashi shekara guda, kashe auren ake yi saboda zalunci ne. Me yasa? Yana cewa Alqadi Iyadu ya ce ittafaqa kafatul ulama, duk malaman sunna sun tabbatar da cewa ala anna lil mar'ati haqqan fil jima', shi jima'i ba hakkin miji ba ne kadai, domin akwai mutanen da ke ɗauka su kadai suke da hakki, maza ne suke da hakkin jima'i banda mata. Wannan ba gaskiya ba ne. Mace tana da hakkin jima'i kamar yadda miji yake da hakkin jima'i.
Fa yasbutu al-khiyaru laha idza tazawwajat al-majbub. Haka nan idan mace ta auri mutum, da ta aura sai ta taras da cewa ai gaba ɗaya ba shi ma da al'aura. Mai yiwa hatsari aka yi ko wani abu dai, ya dai rasa al'auran gaba ɗaya. Wannan shi ake ce ma almajbub wal mamsuhu. Sannan akwai mutumin da kuma shi asalin halittar ma babu. Almajbub shine wanda tsautsayi ta sa ya rasa al'aura. To shi kuma almamsuhu wanda asali halittar haka ta zo, ba shi ma da al'aura, bai gaya wa matar ba, kwatsam sai gashi da aka yi aure ta gane. Fa yasbutul khiyaru laha. Wannan babu maganar za a jinkirta masa tsawon shekara guda, an ba ta zaɓi, za ki zauna da shi a haka? In ta ce ta yarda, shi kenan. Idan kuma ta ƙi, sai a kashe auren. Wannan yana cikin littafin Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram, ƙarƙashin wannan babi da muke karantawa. So karatun da muka yi ɗin nan, waɗannan hadisai suna kawo mana abubuwa guda uku. Abu na farko, menene hukuncin zaɓin rabuwa ta dalilin samun ɗaya daga cikin ma'aura yana da wata cuta? Meye hukuncinsa? Shin ana iya kashe aure saboda an tarar da ɗaya daga cikin ma'aura yana da wani ciwo, ko ba za a kashe ba? Wannan ya taho cikin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdi a mujallar na farko, shafi na 434. In ka lura da hadisai da muka karanta a wannan babi, hujjoji da suke nuna cewar za a kashe aure saboda taras da miji yana da cuta ko mace na da wata cuta, za ka ga hadisan kowanne muka yi magana muna cewa yana da aibu, kusan duka suna da aibu. To tun da hadisan ba su inganta daga manzon Allah ba, wannan dalili yasa aka samu sabanin fahimta a tsakanin salaf. Akwai malaman da suke ganin ba daidai ba ne a kashe aure saboda an tarar da ɗaya daga cikin ma'aura yana da ciwo, ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda babu wata hujja, babu wata hujja kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Rushd ya ce ikhtalafa al-ulama fi mujab al-khiyar bil uyubi لكل واحد من الزوجين، وذلك في موضعين: أحدهما هل يرد بالعيوب أو لا يرد؟ Shin idan mutum ya aure tarar da mace tana da aibu, mace na da wani ciwo, yana da damar ya fasa auren ko a'a? Ƙarƙashin wannan tambaya aka samu sabanin fahimta. Ya ce idza qulna yuraddu fa min ayyiha yuraddu wa ma hukumu zalika? Idan ka ce ana iya fasa aure saboda an tarar da ɗaya daga cikin ma'aura yana da ciwo, ana iya fasa aure, sai a ce to me hujjarka? Ka san hujja ita ce ke tabbatar da gaskiyar magana. Shine ce fa inna Malikan wa Shafi'iyya wa ashabahu ma qalu, da al-Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i da mabiyansu suna cewa al-uyubu tujibul khiyar fi ar-radd aw al-imsak. Al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i sun tabbatar da cewa idan aka tarar da aibu ga aure, to mutum yana da damar ya fasa wannan aure, ko ba wai ta gefen miji kaɗai ba, hatta gefen mace. Mace ta yi aure ta tarar da wannan mijin yana da aibu, yana da wani ciwon da ba za ta iya zama da shi ba, tana da damar ta fasa wannan auren. Shi ma miji idan ya yi aure ya tarar da mace tana da aibu, yana da damar ya fasa auren. Fasa auren shi saki ne. Idan ya yi saki, tunda an ruɗe shi, waliyinta zai biya shi kuɗi. To amma ahlu zahiri suke cewa la tujibu khiyaru raddi wal imsaku, masaba ta Ibnu Hazmi kenan. Don haka in ka dubi littafin Al-Muhalla, Ibnu Hazmi ya ce babu dalilin da zai sa a kashe aure saboda an tarar da wani yana da ciwo, babu dalili, saboda duk hadisan da muke kawowa suna da rauni, suna da rauni. Kuma ya samu daga cikin salaf wanda ke ƙarfafa masa kamar Umar bin Abdulaziz, wanda shi ma yana cikin tabi'ai kuma gashi shugaba ne. La'akari da hujja, la'akari da hujja, me hujjar da take nuna za a iya kashe aure saboda an tarar da wani ba shi da lafiya? To ta gefen hadisin manzon Allah, hadisin bai inganta ba, wannan hadisin da muka karanta. To sai mu dawo gefen sahabbai, Ya tabbata gefen sahabbai, ya tabbata. Kaga mun ce sai na Usman ya hukunta haka. Sannan gashi an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud, al-Mughira bin Shu'ba, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib. A ce Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali bin Abi Talib, khulafa'ur rashidun, sun yi wanda hukunci. To shine sai suke tambaya, shin aikin sahabi hujja ne? Maganar sahabi hujja ce? Wannan dalilin yasa Ibn Hazmi mazhabar su su yadda da cewar za a kashe aure saboda an samu matsala ta rashin lafiya a gefen miji ko mace ba, saboda hujja ta tsaya ga maganar Allah, maganar manzon Allah. Amma don fahimtar sahabi a ganin su ba hujja ba ce. To galibin malaman suna cewa a'a, ai magana ta tabbata daga waɗannan khulafa'u. Idan aka ce ga hadisin manzon Allah, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidi, ashe koda ba a samu hadisi daga manzon Allah ba, idan aka samu hujja daga khulafa'ur rashiduna ya isa. Gashi an samu hadisin Sayyidina Umar, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan wa biha jununun aw juzamun aw barasun. Ga hadisin Sayyidina Ali, aw qarnun falaha sadaquha kamilan. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali sun ce idan mutum ya auri mace ko mace ta auri miji, sai ta tarar da mijin yana da taɓin hankali ko yana da kuturta ko yana da kirci, ko mutum ya tarar da matar tana da ƙari, al'auranta a toshe, wa zalika gurmun li zawjiha ala waliha. Wanda hukuncin da Sayyidina Umar yayi shine mutum, ita wannan mata ta ci sadaki, amma kuma waliyinta zai biya sadakin. To idan ka kaddara ma babu hujja ta hadisin manzon Allah, babu hujja ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mu dawo ga kiyasi. Idan muka dawo ga kiyasi, alqiyasu alal bai'i, mu yi kiyasin aure da ciniki. Ai da auratayya da cinikayya duk suna babin mu'amala, duk suna ƙarƙashin mu'amala. Fa innal qa'ilina bi mujibil khiyar lil aibi fi nikah qalu an nikahu fi dhalika shabihun bil bai'i. Ai aure yana kama da ciniki, aure yana kama da ciniki. Kaga idan mutum ya kulla ciniki, sai da ka sai kaya, sai ka koma gida, sai ka tarar da kayan nan jabu ne. A shari'ar musulunci za ka dawo da kaya a maida ma kuɗinka. To tun da cinikayya da aure daidai suke, ta ya za a yi a ce a gefen aure ba a yadda idan ka kulla aure ka tarar da matar tana da matsala ka rabu da ita ba, amma a ciniki an yadda, alhali kuma kiyasin guda ne? To wannan ita ce fahimta mafi inganci. Saboda haka yasa la'akari da an samu hadisai da suka inganta daga sahabban manzon Allah, sahabbai sun ba da fatawar ana kashe aure saboda an samu cuta, an samu ciwo a tsakanin miji da mace. Kuma na biyu, saboda kiyasi kwatanta aure da ciniki. Su kaga an samu dalilai, saboda haka yasa malaman sunna suka rinjayar da wannan hujja. Dalilin haka yasa za ka ga bayanin Ibn Taimiyya ya yi magana akan wannan matsala sosai a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 28, shafi na 383, yana cewa wa min al-huquqi al-abda'i fal wajibu al-hukmu bayna az-zawjayn bima amara Allah ta'ala min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsanin. Wanda ka'idar aure, abin da Allah ya gina aure akai shine al-imsaku bil ma'ruf aw at-tasrihu bil ihsani. A riko na gaskiya. Idan aka ce riko na gaskiya, kaga babu yaudara. In dai za a bi abin da Allah ya faɗa a Alƙur'ani, al-imsaku bil ma'ruf aw at-tasrihu bil ihsan, fa yajibu ala kullin min az-zawjayn. Kaga ya zama dole ga miji da ita mata an yu'addiya ila al-akhari huquqahu bi tibi nafsin wa inshirahi sadri. Mace ta ba da hakkin mijinta, miji ya ba ma mace hakkinta. Fa inna lil mar'ati ala rajuli haqqan fi malihi. Mace na da hakki a dukiyar miji. Me hakkinta? As-sadaqu, shine sadaki, wan nafaqatu bil ma'ruf, da ciyar da ita.
Wa haqqan fi badanihi, sannan bayan hakki ta gefen dukiyansa, matarka tana da hakki a jikinka. Wanne ne hakki na jikinka? Wa huwa al-isharatu wal mut'a, shine cire mata sha'awa, wannan hakki ne. Bi haisu law ala minha istahaqqat al-furqa bi ijma'il muslimin. Saboda haka inda mutum zai auri mace yayi watsi da ita, ya daina tarawa da ita, malamai gaba ɗaya, malaman sunna sun ce ya kamata a kashe auren. Duk mutumin da zai auri mace ya yi mata ila'i, ala minha istahaqqat al-furqa, ta cancanta a kashe wannan auren. Don akwai mutumin da zai auri mace ya zamanto ya rataye ta, baya ko kulawa da ita. Wa kadhalika law kana majbuban aw inninan. Ibn Taymiyya ya ce haka idan mace ta auri mutum sai ta tarar da shi ai bayi da sha'awar mata, ko ta tarar da shi ya samu matsala, ko an taba a hatsari ya rasa al'aurar shi gaba ɗaya, la yumkinuhu jima'uha, ta yanda ba zai taba iya kusantar ita wannan mata ya cire mata sha'awar jima'i ba, falahal furqa, ita wannan mata tana da damar ta ce a kashe wannan auren. Wa wat'uha wajibun alai. Meye hukuncin jima'i ga mace ita? Duk mutumin da ya auri mace, jima'in nan ga ita wannan matar wajibi ne inda aksaril ulama, akasarin malamai sun tabbatar da wannan. To saboda haka abin da ya faɗa ɗin nan zaka samu wannan shine duk maganar malaman sunna. Zaka gani a cikin Hashiyatul Imami Dusuki, mujallal na 2, shafi na 281, haka Sharhu Muntahal Iradat, mujallal na 5, shafi na 203, da kuma Tuhfatul Muhtaj, mujallal na 7, shafi na 352. A littafin Majmu'u Fatawa har yanzu, a mujallar na 32, shafin 173, aka masa tambaya an rajulin tazawwaja imra'atan ala annaha bikrun. Mutum ne da ya taho neman aure, sai aka ce mar an ba shi aure budurwa. Fabanat sayyiban, bayan an kulla auren da ta zo sai ta ce ita bazawara ce. To kaga nan an ruɗe shi. Fahallahu faskun nikahi, shin a nan mutumin nan yana da damar ya kashe auren wa yarji'u ala man garrahu amla? Ya tunda sadaki ya riga ya biya, ko da ya tara da ita wannan mata, yana da damar ya zo wajen waliyin ya ce ya biya shi sadakin shi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce lahu faskhun nikahi, yana da damar ya kashe auren. Walahu an yutaliba bi arshi sadaki, yana da damar ya zo ya samu waliyin ya ce kai na auri wannan matar a wajenka a matsayin budurwa ne, saboda haka ka min sadaki 100,000. To ni kuma na tarar da ita bazawara ce, da bakinta ta gaya min bazawara ce, ta taba aure. To saboda haka sadakin zaurawa kuma ai kaga 40,000 ne, sai a bani raran 60,000. In ji Ibnu Taymiyya ya ce falahu arshi sadaki, sai a bashi rara. Wa huwa tafawutu ma baina maharij bikri was sayyibi, sai a yi lissafin sadakin budurwa da sadakin bazawara, bambancin su nawa ne? Ita wannan da a ce an aurar da ita a matsayin bazawara, nawa za a ce sadakinta? Yanzu ga an aurar da ita a matsayin budurwa, sadaki 100,000. To inda bazawara ce nawa ne? Sai a bashi ragowar kuɗin. Saboda haka sai fita hankalinta, ya fita hanyarta. Fa yunqisu bi nisbatihi min al-musamma, wa idha fasaka qabla ad-dukhul saqata al-mahru. Yace idan aka daura auren, lokacin da aka daura auren kafin ta tare, an riga an daura aure a matsayin budurwa, kafin ta tare sai labari ya iso ga ango cewa matakkan nan fa ba budurwa bace, bazawara ce. Sai ya ce to, sai ya zo ya samu waliyi, kaga kenan bata ma tare ba. To saboda haka sadakin shi kawai za a maida masa. Saqatal maharu, bata ci sadakin ba domin bata tare ba, sai a mayar masa da sadakin shi, aure ya lalace. Haka na a cikin Majmu'u Fatawa ya ce, yana mujallar na 32, shafin 171, babul uyubi fi nikahi, su'ila an imra'atin tazawwajat bi rajulin falamma dakhala ra'at bi jismihi barasa. Mace ta auri mutum, Lokacin da ta tare sai ta ga kirci a jikinsa. Shin ita ma tana da damar ta nemi a kashe auren? Fahallaha an tafsaka alaihi nikah? Shine malam ya ce idza zahara bi ahadi zawjaini, ai bai tsaya ga gefen maza kawai ba, gefen namiji ko gefen mace, bi ahadi zawjaini. Mace ta auri mutum ta tarar da shi yana da taɓin hankali, mutum ya auri mace ya tarar da ita tana da taɓin hankali, au juzamun ko kuturta, au barasun, falil akhari faskhun nikahi. Saboda haka kowannen su yana da damar ya nemi a kashe aure. Lakin idza radiya ba'da zuhuri al-aibi fala faska lahu. Amma kuma suna da damar zama haka, domin mace ta auri mutum sai aka samu yana da taɓin hankali, saboda tana son shi sai ta ce ta yadda ta zauna da shi a haka, magana ta ƙare, ba za a kashe auren ba, sai a ci gaba da zama haka. Wa idza fasakat falaysa laha an ta'khudha shay'an min jihaziha, wa in fasakat qabla dukhul saqata mahruha. Idan aure ya mutu kafin ta tare, to nan babu maganar sadaki, kuma kaga babu idda, babu idda tun da dama bata tare ba. Duk auren da ya mutu kafin mace ta tare, babu keɓanta a tsakaninta da miji, wannan auren ba za ta yi idda ba. To sannan na ƙarshe shine mutumin da zai yi aure ya sanya sharaɗi, yana cewa idan mace aka yi sharaɗi a kanta, domin akwai mutumin da zai kulla aure, kafin a yi auren zai ce yana da sharaɗi, yana da sharaɗi ita wannan mata ta kasance kaza. To idan wannan sharaɗi ba a cin masa ba, shi ma yana da damar kashe wannan auren. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi ma a littafin Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar da wannan, yana mujallal na 5 shafi na 18. Musamman yayi babi game da kashe aure saboda an tarar da cuta, ciwo a tsakanin ɗaya daga cikin ma'aura. Ya ce faslun fi hukumihi wa khulafa'ihi fi ahadi zawjaini yajidu bi sahibihi barasan aw jununan aw juzaman aw yakunu zawju inninan wa ja'a at-tafriqu bil unna an Umar wa Usman. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana tabbatar da cewar wannan shine hukunci, wannan shine hukunci na gaskiya. Duk sa'ilin da aka kulla aure sai aka samu ɗaya daga cikinsu yana da matsala, to idan ɗayan ya koka ana iya kashe auren. Ya ce an samu hadisin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Abdullahi bin Mas'ud, Samura bin Jundub, Muawiya bin Abi Sufyan, Al-Haris bin Abdullahi bin Abi Rabi'a, Al-Mughira bin Shu'ba. Ya ƙirga sahabban manzon Allah waɗanda sun tabbatar da wannan hukunci. Ya ce lakin na Umar ibn Mas'ud wal Mughira ajjaluhu sana. Da Sayyidina Umar da Abdullahi bin Mas'ud da Al-Mughira bin Shu'ba sahabbai su ne suka ce idan mutum aka yi aure sai aka tarar da shi bai iya jima'i da mace, to za a ba shi shekara guda ya nemi magani. Amma Sayyidina Usman, Muawiya bin Abi Sufyan, Samura ba su ba da wannan shekara guda ɗin ba. Kaga ya nuna hatta su tsakanin sahabbai cewa za a ba wa mutum shekara guda abu ne wanda ba su yi ittifaki a kansa ba. Alharisu bin Abdullah shi kuma ya ce za a ba wa mutum watanni 10, bai kai wata 12 ba, ya nemi magani. To ba wannan kaɗai ba, akwai hadisin da Muhammad bin Sirin ya ba da labari game da Sayyidina Umar bin Khattab. Ba'atha rajulan ala ba'd as-si'ayati fatazawwaja imra'atan wa kana aqima. Sayyidina Umar ya taɓa ba mu wani aiki daga cikin mutanensa waɗanda ya ba su muƙami. Shi wannan mutumi da ya tafi inda aka tura shi aiki, sai ya samu mace sai ya aura. To asali wannan mutumin kuma baya haihuwa, shi ake cewa al'aqim. Al'aqim shine man la yuladu lahu. To lokacin da Sayyidina Umar ya samu labari wannan mutumin ya yi aure, Sayyidina Umar sai ya tambaye shi, a allamtaha annaka aqimun? Shin kafin a ɗaura auren ka gaya wa matar kai baka haihuwa? Ai kaga haihuwa al'amari ne na Allah. To amma mutum yana iya gane cewa yana da matsala. Ka yi aure na ɗaya, na biyu, na uku, duk ba a samu haihuwa ba. Wasu matan ma sai bayan auren ya mutu sun yi wani aure sai kaga sun haihu. Kaga ka fara ganewa ko ma ka gane cewar a gefenka akwai damuwa. To matuƙar ka san da wannan, To ya kamata idan za ka yi aure sai ka faɗa wa matar kana da matsala na haihuwa. Sayyiduna Umar ya tambaye shi, ya ce masa, kafin ka yi auren ka gaya wa matar cewa kai kana da matsalar haihuwa? Ƙala la, ya ce ani ban gaya mata ba. Ƙala sai Sayyiduna Umar ya ce, fantali, ka sake komawa, fa'alimha, ka gaya mata cewa kana da matsalar haihuwa, amma tun da an riga an kulla aure, thumma khayyirha, tana da zaɓi, ko dai ta zauna da kai a haka ko kuma ku rabu. Wa ajjala majnunan sana. Sayyiduna Umar ya ce a zamaninsa mutum ne ya aure, sai matar ta tarar da shi yana da taɓin hankali. Sayyiduna Umar sai ba shekara guda ya nemi magani. Fa in afaqa, in ya warke, wa illa farraqa bainahu wa bain imra'atihi, idan bai warke ba sai a kashe auren. To idan mutum kaga wannan ya tabbata akwai ciwo kenan, to mutum yana iya sharaɗi kansa ba, sharaɗi kamar da kana iya sharaɗi a ciniki, kana iya sharaɗi ga aure. Shine Ibn Qayyim ya ce, wa amma idza ishtarata salama aw sharata al-jamal fa banat shawha'a. Dan kana iya auren mace akan siffa baka taba ganin ta ba. Kana iya auren mace, wani da Allah a garin ku nema mun wata bazawara, ka nema mun bazawara doguwa fara kaza kaza. To ka ce fara, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da aka kulla aure aka kawo maka sai ka gabanta baka kirin. Sharataha bayda'a fa banat sauda'a. Sai ka ce shirya ki je gida, ta ci sadaki kuma waliyin ta biya ka sadakinka. Aw bikran fa banat sayyiban, ko ka ce da Allah ne ma min mace amma budurwa, sai sama maka mace da yake ana wakilci, ana wakilci, kana iya wakilta wani ya karɓa maka auren, baka ganta ba, amma saboda siffa wance kaza da kaza, kamar dai ciniki ne, ina so ka nema min mota ga siffanta ga komi, ta sashin ciniki halal ne, haka ma ta sashin aure. Saboda haka kace bikran budurwa nake so, da ta tare fa ba na sayyiban sai ta zama bazawara. Kaga an yi sharadi kafin auren. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce falahul fasxu, mutum yana da dama ya bata auren fi zalika kullihi. Fa in kana qabla ad-dukhuli fala mahara laha, in kafin ta tare ne ya gane, to kaga kenan dama sadakin bata ci ba, za ta dawo da sadakin. Wa in kana ba'dahu, idan bayan ta tare ne gaskiyar ta bayyana, falahal maharu, to ta ci sadaki. Wa huwa gurmun ala waliyiha in kana garrahu. Kaga kenan in waliyin ya yaudare shi ya ruɗe shi, to waliyin shi zai biya sadakin. Wa in kanat hiyal garratu, to idan kuma ya kasance ita matar ce ta yaudaran fa, don ana iya samu shi waliyin bai ma sani ba, waliyin bai ma sani ba, saboda shi waliyi yana iya kasancewa ɗanta, yana iya kasancewa baffanta ko ɗan baffanta a rashin mahaifinta da kuma ɗan uwanta na kusa. So tana iya wa ya kasance waliyi bai ma san ita wannan matar ta taɓa yin aure ba, saboda haka kaga kenan ita ce ta yaudara. Waliyin ya tambaye ta, kin taɓa aure? Ta ce eh, ban taɓa aure ba, ni budurwa ce. Miji ya gane cewar bazawara ce, raja'a alaiha bihi in kana qabadatu, sai bayan ta tare an kwana sai ya gane bazawara ce, to sai ya ce ban sadaki na, sai ya karɓi sadakinsa kuma ta bar gidan, saboda ita ta yaudara. Nassa ala hadha Ahmad, wannan shine bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan duk yana cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake masa rahama. To sai abu na biyu wanda ya kamata mu sani game da wannan darasi, shin waɗanne cututtuka ne suke halatta a kashe aure? Saboda in ka dubi littafin fikihu zaka ga cututtukan wasu suna kai su har guda 9, wasu 7. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a bisa bayanin da ya kawo cikin littafin Zadul Ma'ad, la'akari da hukuncin da sahabban manzon Allah suka yi, yana cewa alqiyasu anna kulla aibin yunaffiru az-zawja al-akhara minhu wala yahsul bihi maqsudun nikahi min ar-rahma wal mawadda yujibu al-khiyar wa huwa aula min al-bay'i. Duk wani aibu wanda mutum ya taras ga aure yana ba shi damar ya kashe auren. Duk wani aibu kamar ciniki ne. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to ai aure ya fi ciniki ƙarfi. Wa ya faɗi wannan? Manzon Allah. Manzon Allah shi ya ce duk wani sharaɗi a duniyan nan, sharaɗin da ya fi cancantar a cika, manzon Allah ya ce shine na aure. Duk wani sharaɗi da za ka yi a rayuwarka, sharaɗin da ya fi cancantar a cika shine sharaɗin da aka kulla aure a kansa. So kaga kenan a wannan ta wannan bayani na manzon Allah, aure ya fi ciniki ƙarfi. Aure ya fi ciniki ƙarfi. Saboda haka inna shuruɗal mushtarata fi nikahi aula bil wafa'i min shurutil bai'i. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan aka kulla sharaɗi kafin aure, cika wannan sharaɗi ya fi muhimmanci akan sharaɗin da za a kulla kafin ciniki. Wa ma alzama Allah wa rasuluhu magruran qat wala magbunan bima gurra bihi wa gubina bihi. Allah da manzo ba su taɓa cewa a cuce ka ka yi haƙuri akan wannan cuta ba. An sai an baka dama, kana iya haƙurin, kana iya karɓan hakkinka. Saboda haka a shari'a, man tadabbara maqasid ash-shar'i fi masadirihi wa mawaridihi wa adlihi wa hikmatihi wa mashtamala alayhi min al-masalih lam yakhfa alayhi rujhanu hadha al-qawli. Idan har ana magana cewa ana iya kashe aure saboda an samu cuta, ya ce wannan babu shakka shi ya fi dacewa da asalin shari'ar musulunci, domin musulunci bai yarda a samu yaudara ba, bai yarda a samu yaudara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka lura mun karanta a baya game da wata mace da ake kiranta Fatimatu bintu Qaisin, da ta zo take tambayar manzon Allah shawara, tana tambayan annabi shawara game da auren mutane biyu da Muawiya bin Abi ya aje sandarsa, ko da yaushe sandarsa na kan kafada, wato mai dukan mata ne. Me annabi yake nufi a nan? Ashe duk wani aibu wajibi ne a fito da shi kafin a yi aure, ba wai gulma ce ba. Kaga ba wai annabi yana bata Muawiya ba ne, ba kuma annabi yana bata Abu Jaham ba ne, amma idan akwai aibu komi kankantarsa kafin a yi aure a faɗe shi. Saboda ka in ba a faɗa ba, mutum yana da damar ya fasa wannan auren, matuƙar ya tarar da aibu wanda aibun nan yana iya hana samun abu biyu, domin aure an gina shi ne akan ar-rahma wal mawadda. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan har la yahsulu bihi maqsudun nikahi min al-mawaddati war rahma yujibu al-khiyar, matuƙar aibun da ka taras zai raba ka da son wannan matar ko zai raba ka da tausayinta, domin da yawa zaka ga mutum ya auri mace, amma da aka gama auren bayan ta tare, in ya kalle ta haushinta yake ji. Maimakon in ya kalle ta ya ji sha'awa, sai zama haushinta yake ji. Makasudin auren babu shi, saboda haka wannan auren ba zai daɗe ba. Ya kalle ta yana jin haushi, kaga maimakon a samu soyayya a samu tausayi sai dai mugunta. Saboda haka yana iya tafiya ya kwana 7 ko ce fa ne bai aiko mata ba, ya manta da ita. Duk inda ka samu aure yana da wannan tangarɗa, ka bi salsala sai ka taras akwai munakisa a cikin shi. Matukar auren an dukunkuna sharri, to ƙarshen ta sai ya zama haka. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya yake cewa duk wani sharadi wanda mutum ya kulla akan aure, abinda zai iya lalata wannan auren yana iya fasa aure a dalilinsa. Sai a ƙarshe abu na uku, wato shine akwai sharaɗi kafin a raba aure ɗin. Sharaɗi na farko shine kafin a kashe aure ta dalilin an samu ciwo, adamul ilmi bi wujudil aibi inda al-aqdi. Lokacin da za a ɗaura auren, kai ka san da abin ko baka sani ba. Idan angon ya san da wannan aibu kafin a ɗaura auren, duk da haka ya yi shiru aka ƙulla auren, to ba shi da zaɓi. Sharaɗi na farko kenan. Na biyu, adamun riba bihi. Ka auri mace, ka ɗauka budurwa ce, ashe bazawara ce. Da ta zo ta gaya maka, wani ni fa bazawara ce, ce to bari mu gani dai. Bayan kwana 7 sai ka ce kai ba zan iya haƙuri ba. To me ya hana a ranar farko ku rabu? Saboda haka kenan lokacin da ka gane Sai kai shiru, sai da aka samu wani lokaci sannan sai ka taho ka ce za ka yi bore, to ba za a saurare ka ba. Na uku, talabu zauja at-tafriqu min al-qadi. Mace ta auri mutum sai ta tarar da yana da taɓin hankali misali. Ta tarar da shi yana da taɓin hankali, sai ta zauna a gidan ta yi shiru. In ta zauna a gidan ta yi shiru, aure na nan. Saboda haka ba a kashe auren sai ita ta nema. Ta nema ta wajen alkali, sai ta yi ƙara. In ba ta yi ƙara ba, za a ƙaddara ta yarda da wannan miji ko da dai yana da taɓin hankali. Sannan na huɗu, salamatu talibin tafriqi. Mace ta auri mutum ta samu yana da taɓin hankali. Da ta je kotu ta ce tana neman a raba auren, sai alkali ya gane ita ma tana da taɓin hankali. To taɓaɓɓe na neman a kashe auren taɓaɓɓe. Kaga dalilai guda huɗu malamai suka ce waɗannan sharuɗa suna hana wannan damar na cewar mutum ya nemi a kashe aure saboda ya tarar da ciwo ga abokin zamansa. Wannan yana cikin Bada'i'ul Sana'i a mujallar nabi shafi na 325. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.